Shiri na musamman.
Ce ka tambayi yan uwanka gwamnoni, babu inda majalisa take hannun wani wai aminin gwamna ko ma waye ne. A'a, gwamna ka dealing da majalisa directly, don ba naɗa su an kai ba, zaɓo su an kai. Kuma ga jiha, daga gwamna sai mataimakin gwamna sai yan majalisa, wallahi babu wani gaban su kowa annan. Kuma komi kuɗin da ka samu, kuɗi banza ne. Komi kuɗin da ka samu, position da ya babu su, babu wanda ya kai su. Sai speaker ce man, to na farko dai wallahi gwamna ba da gaskiya kai ba, wallahi tallahi haka gama. Yace na farko dai ba da gaskiya kai ba. To wa'annan cabals ɗin da Modibo da Ma'azu Barau da Mato ba su son sulhun nan, kuma wallahi duk abin da ba su ba yi ne. Tunda already can na faɗa masa cewa to wannan wa dukkan wa'annan watannin da wa'annan members sun kai da kuɗin su na albashi da allowance hado mutanen garabiya suka ba su. Na faɗa ma gwamna in ma bai sani ba. Kuma wurin speaker ya ce to ayo excellency, kai kace mu riƙa raba. Wallahi tallahi ina zaune gabana abin da speaker faɗi ke.
Mai saurari, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman. Inda a yau za mu leƙa ne mu ji irin darbawar da ke faruwa a majalisar dokokin jihar Zamfara, wadda ta kai ga dakatar da wani ɗan majalisa daga kan kujerarsa ɗungurungum, cewa an kore shi a majalisar. Kuma wannan ɗan majalisar shine jagoran marasa rinjaye a majalisar, kuma ɗan majalisar da mutanen Talatan Mafara ta Kudu suka haɗu suka zaɓa a matsayin ɗan majalisar su, wato Honorable Aliyu Ango Kagara. Idan mai saurare na bibiya al'amuran da kullum, zai ji irin yadda aka yi zama aka ce wannan ɗan majalisa bai cika zaman da ya kamata ya yi ba a shekarar ta gabata a zauren majalisar, wanda majalisar ta yi amfani da wannan dama ta ce ta dakatar da shi ko kuma ta kore shi daga majalisar. To wannan ya ba mu dama mu tuntuɓi shi Honorable Aliyu Ango Kagara labarin abubuwan da suka faru tun daga farkon wannan dambarwar har izuwa yau, har labarin da yake ji cewa an dakatar da shi ko kuma an kore shi daga majalisar, da kuma matakan da za su iya ɗauka kan wannan. Ai saurari lafiya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina mika godiya ta ga mutanen jihar Zamfara, don ba ma maganan mazaɓata kaɗai ba ko local government ɗin da na fito. Jihar Zamfara, duk wanda ya san abin da yake ya nuna damuwa ta da yanda al'amura suke tafiya a zauren majalisar dokoki na jihar Zamfara. Wato tun 2011 da ke majalisa, kuma har zuwa yau wannan ita ce tenuwa ta huɗu, duk da ta ukun na ci, amma Allah bai kaddara ni serving ba saboda kotu ta yi intervene. Da experience ɗina, ina ganin idan na shigo majalisa na ga abubuwan da ake yi wanda ba daidai ba, wanda bai daidai ba, idan na yi shiru to cikin biyu ne: ko dai ban san abin da nake ba, ko kuma ina tsoron talauci, wanda yake babu ko ɗaya. Don ni na san Allah shi ke baiwa kuma shi ya bani, kuma na taɓa sauka bisa kujerar kuma babu abin da ya same ni har zuwa Allah ya kawo lokacin da ta dawo. Don haka bai yiwuwa in ga abin da ba daidai ban ƙyale. Wato 'yan majalisar nan guda 19 sun dubi yanayin da mazaɓunsu suke tsaka tsaro, wanda yake 'yan majalisa abokanan shawara ne na gwamna, sun ka zo ba su iya magana da gwamna, ba su iya reaching ɗin shi, kuma ga wannan matsaloli. Kuma idan an ka bugo maka waya cewa matsala area kaza taka, ga sunan mutanen nan za su abun nan, kai kuma kai approaching jami'an tsaro, jami'an tsaron nan za ka ga ko kuɗin mai ba su da. So dole za ka yi wannan, kuma kai in baka da kuɗin kuma baka iya wannan, kuma ba wanda za ka kira ya kawo maka ɗauki. Wannan shi ya yi motivate nan dole suka shiga majalisa su 19, suka yi zama, suka sa pro tempore, don speaker baya nan, deputy baya nan, kuma doka ta gidan ta yadda da in speaker bai nan, deputy bai nan, ku yan majalisa kuna iya sa speaker pro tempore wanda zai na wucin gadi, wanda zai yi zauna a yi wannan zaman kuma a kare kuma a ci gaba. Don haka ba su karya doka ba, suka zauna suka yi wannan zama na kira ga gwamnatin tarayya da kira ga gwamnatin jiha da gwamna ya dawo ma abun da ɗin shi ya kula da wannan harka. Wannan harkar tsaro ita ce ta damun duk wanda a ɗan Zamfara, da muka buƙata more than that, wanda ke gaskiya ne. Ni wallahi ba na nan aka yi zama. To sai gashi bayan mun shigo, na shigo, sai suka yi kira meeting on 25 February last year, 2024. Suka kira meeting da su deputy gwamna da SSG da waɗannan cabals ɗin, su Modibo, su Mato, su Ma'azu Barau. Suka kira 'yan majalisar nan, aka ɗauki 'yan ba su, aka ce gobe a je a dakatar da 'yan majalisa guda takwas. Da sahe mun hito majalisa, sun ka zo man da wannan abu cewa gashi gashi ga abin da za a yi. Na ce saboda mi za ku yi haka? Saboda mi za a selecting ne 'yan majalisa guda takwas cikin 19 da na yi a dakatar da su? Speaker ya ce A'a, ai in an ka dakatar da su, ai kaga ko zama ba bai yiwa. Amma sai dai a dakatar da takwas don mi? Don a samu tuta 2/3 na majalisar suna nan. Don haka carefully suka yi selecting mutum takwas ɗin nan, wanda duk ya san abin da ya kai sai aka sa shi an ka cire shi. Domin mi? Domin su da cabals ɗin da shi gwamnan suna da hidden agenda, abin da duk suka so shi za su riƙa yi, ba su son wani yana challenge ɗin su. Wanda ke wannan ba daidai ba ne ba. Ni ce to ni wallahi ba ni goyon bayan a zauna a dakatar da majalisa ba bisa laihi ba, babu laihin da ya yi. Sun ka ce to su kan tunda an ba su umarni sai sun tafi. Ni ce to ni kan wallahi ba mai bani wannan umarni. Tunda kun ce za mu tai wurin gwamna, in kun gama ni ina ofis, za mu je mu taimaka gwamna. Bukata ta in na ga gwamna in gaya mashi tsakanin da Allah ba daidai ake ba. Kuma wallahi tallahi babu wata adawa tun da muke majalisar nan, bai girma gwamna bai taba kawo wani abu mun kai against ne shi ba, mu ma yan adawa. Balle shi nashi yan majalisar nashi na PDP, ta yaya ma za a ce ba su son shi? In ma har sun ka zan ba son shi ba, ba kasawa ce wurin shi gwamna. Sai ya kamata ya tambayi da ya maka kamfen lungu da sako, yau an kawai gari ya ce bai so, to ai ya kamata ka dubi binciko mi dalili in ka san abin da kai. Amma ka san ita wayewa in ta yi yawa kuma kana ɗauka kowa ba ƙauye kai ɗaya da wayo, to dole sai ka samu irin wannan matsala. Bayan an gama zaman muka buƙaci a tayi da ni wurin gwamna don ina son in gaya mashi abin gaskiya. Tare nan suka zara jikin suka ce ba su zuwa da ni don ba su son in faɗa mashi abin da gaskiya. Ina ɗan majalisa kuma principal officer, don haka nin nemi Zaharaddini protocol ɗin shi, ni ce ina son in gane shi, ai ko ba da su ba ni ina dama in ga gwamna. Ina gaya maka sai da mun kai kwana ɗaɗɗaya har kwana 7, kullum a ce zai kira ni, kullum a ce zai kira ni, wallahi bai kira ni ba, bai a bani appointment ba. Don haka shi kenan sai ni ƙyale su, na gane ce abun akwai conspiracy, haka sun haɗa kai kawai da gangan suka abu. Sai na ce to ai dakatar wata 'yan majalisa, tunda abin da doka ta ce idan memba ya yi laifi kuma an ka tabbatar da laifin, tunda muna da kwamiti na ethics and privilege a gida wanda shi ne ke ladabtarwa. So za a kira ka kamar yadda ka san kotu, ga laihin da aka cajin ka, ga laihin da aka cajin ka, sai ka kare kanka. Kila bayanin ka zai gamsar da cewa abin nan ka yi shi ko kuma abin nan baka yi shi ba. So in short dai, in laihin ya tabbata, to abin da doka ta ce ana iya dakatar da kai daga kwana 1 har zuwa kwana 14, maximum maximum kwana 14. Sai na ce to bari a ƙyale su ba sha, in an kai kwana 14 dai ai dole za su dawo da su. Mutanen ga an kai wajen wata 3 ba su dawo da su ba. Ni zo na same su mun kai zama, na gaya musu tsakani da Allah ba daidai ake ba. Babu inda doka ta ce a yi musu abin da aka yi musu. Na ce ko 14 days ɗin da dokar ta ce a ba mutum rabin albashi. Yau ba ku ba su kwabo da albashinsu da allowances ɗinsu duk kuna karbiya kuna canyewa. Na ce ko dai ke zaune quarters, don ni ba quarters nake zaune ba. Na ce ba ku jin kunya ku hito ku haɗu da su masallaci ku yi sallah, ku hito kuna cin kuɗin su suna cikin wahala, ba ku jin kunya? Na yi masu ga tambaya. Na ce matan ku su yi hulɗa da matan su, kuna karɓe kuɗin su kuna ci da ku da iyalan ku, su nasu iyali suna cikin wahala, don Allah don Allah ba ku jin wannan kunya? Na ce don ni wallahi ƴan wannan da ke ni wallahi ba zan so ma in haɗa ido da su ba. Wannan yaron maza waje wai ya ce wallahi tallahi sun riƙe su kenan har ƙarshen tenuwa. Kaga abu ya zan hauka. To sannan da Modibbo da Mato da Ma'azu Barau sun ka kira 'yan majalisar nan suna neman su su yi zama da su. Wayanda na samu halarta, Honorable Nasiru Maru da Honorable Sarkin Zango da Titukur da Amiru sun ka samu halarta, sun ka je Government House. Abin da ya hito bakin wa'annan da aka ce baka ba na shi mai girma gwamna cewa wai kun san muna iya riƙe case ɗinku har, billahi lazi la ilaha illa, haka sun ka gaya masu. Yanzu in ba lalacewa ga mutanen Zamfara ba, ta yaya za a yi an appointee wanda an ka naɗa ko kwamishina ko SA wai ya gaya ma ɗan majalisa haka? Saboda an ɗauki mutanen Zamfara ƙauyawa, an ɗauke mu ba mu iya rayuwa sai da gwamnati, ai mana irin wannan cin kashin daidai ne? Mutanen da ko garuruwan su mutum ya tahi, shi ya tahi Mando ya je ya yi takarar kansila in ya isa, shi Mato, shi Modibbo ya tahi Adamawa ya takarar kansila in ya isa, ko kuma shi Ma'azu ya tahi Mariga ya yi takarar kansila musan ya isa. Ai renin bai kai haka nan ba, baya yiwuwa mu ɗauki wannan reni, wallahi mun yi ƙarfin haka nan. Kuma talauci ko kashe mu za yi, wallahi tallahi ba za mu yarda da wannan ba. Kuma ya kamata su gane cewa wallahi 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 ba za mu yarda da wannan ba. So da ni ji wannan yan majalisa sun kai to suka ci ga abin na ce to ni ko daga yau ban koma zuwa majalisa, wallahi tallahi zai yi abin da daidai. Daga wannan lokacin sun ka riƙe allowances ina ba su biya na. Sai da an kai wata ɗaya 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 wata 3, sai sun kai proposing dakatar da ni, sun ka kai mu mai girma gwamna. Sai mai girma gwamna ya ce a su bari ya kira ni. Mai girma gwamna ya kira ni ya ce ma yana son gani na. Ni ce okay to. Ni zo, da ni zo ya kira speaker da na Gambo da maza waje da deputy speaker.
Gani mu biyar kenan ko? Gida ne mun ka zauna cikin falo ne mu biyar, shi na shidda. Ya ce speaker ya bayani, speaker ya ce eh, ba ni zuwa aiki, sai na ki zuwa, shine suka yi proposal za su dakatar da ni, shine ka ce a bari a kira ka kira shi. To shine gashi ka kira shi, shine ya ce na jiya shi gwamna ne ya ce to ina da bayanin da zan yi. Na ce alhamdulillah, Your Excellency, na farko dai ina godiya da haka ga ya dace ka kira ni domin ka ji daga gare ni. Na ce don sauran baka ba su irin wagga dama ba, da su ci an dakatar da su yau watan su 8, ga lokacin su 8 baka kira su ba, baka saurare su ba, ba mu san menene waɗanga mutane sun ka zo sun ka faɗa ma ba wanda kai yadda kuma baka kira wancan ba a matsayin ka na jagora. Na ce to ni na ji daɗi da haka yi haka. Na ce kuma wallahi, Your Excellency, inda baka kira ni ba, na ce yadda ka gana ban majalisar nan, na ce wallahi har ƙarshen tenuwa ba zan dawo mata ba. Ni shi a matsayina kuɗi ne dama suka faɗa kuma sun samu, ga sunan su ƙara da can takwas su ƙara su yi ta raba. Ni ce don ni ba kuɗi ɗaya na kawo, don su wanda na zaɓo ni ba kuɗi ni ba su ka zaɓo ni ba. Ni ce yanzu, Your Excellency, abinda na so in gaya maka, ni ce sai na faɗa maka wancan abinda na so in gaya maka lokacin da na so in gane ka an ka hana ni ganin ka. Ni ce kan mu ko ina ka duba daga Jigawa har birnin Kebbi, yau babu jihar da adda memba guda suspended. Akwai jihar da adda ɗan majalisa 40, akwai mai 37, akwai mai 30, akwai mai nawa, mu ɗaya adda 24. Babu jihar da adda ɗan majalisa guda yau an dakatar da shi. Ni ce Your Excellency, yau kana da ɗan majalisa guda takwas an da su yau wata 8. Ni ce wai an kawo maka na tara, ni kenan. Shi ma a dakatar da ni. Ni ce to wai in ka tafi haka, Your Excellency, shin kamun ka ƙara tenuwa ka memba nawa za ka dakatarwa? Ni ce ka duba ka gani daga Jigawa har birnin Kebbi, ban ce akwai wani gwamna wanda adda exposure ta wayewa irin ka ba. Ganawa gani ga abin da naka gani a zahiri. Idan gwamnonin ga suna iya managing ɗin majalisar su, don me ba za ka iya managing taka ba? Ya za ka saki majalisa hannun wasu ya zama wai su ka intervening wannan hu'a da ko babu inda nace ka tambayi yan uwanka gwamnoni, babu inda majalisa take hannun wani wai aminin gwamna ko ma waye ne. A'a, gwamna ka dealing da majalisa directly, don ba naɗa su an kai ba, zaɓo su an kai. Kuma ga jiha daga gwamna sai mataimakin gwamna sai yan majalisa, wallahi babu wani gaban su kowa annan. Kuma komi kuɗin da ka samu kuɗi banza ne, komi kuɗin da ka samu position da ya babu su, babu wanda ya kai su. Na ce don haka shi yasa na so in ganka in gaya maka wallahi ba daidai kake ba. Na ce kuma buƙatar da ni in gane ka, wallahi Your Excellency, in shekara 4 za ka yi, in 8, wallahi babu radda zan kawo maka personal buƙata. In ka gana ce ina son ganin ka, zan gaya maka abin da na fahimta a gaskiya wanda ni ga iya fahimta ta in ba da shawara. Idan ina da personal buƙata, na ce ka sani, ka san ina da inda zan kai ta, ya sani shi, wallahi ba zan zo in ce ban wani abu ba. Ya ce to yanzu zai sa su biya ni, kuma ya ba da kwangila ta aija an ba mu tawa da nan za su bani. Don haka to ko an biya ni ba zan dawo ba, Your Excellency, sai an dawo da mutanen nan don ba daidai ba ne. Na faɗa mashi haka na, wallahi ni ba abin da naka shakka. Ya ce to shi ke za a je a biya. To yanzu ya nake so game da su? Nace a je a zauna da su, Your Excellency, ka zauna. Ya ce to ya ba mu dama da ni da speaker da sauran principal officer mu je mu zauna da su. Don haka mun ka tashi mun ka fita, ni ba su nan cikin gida, ban san me sun ka kulla ba daga baya, don ni hita ni ba. Da following day na je ni nemi speaker assignment din da mai girma gwamna ya bamu game da yan uwanmu yan majalisa da zamu je mu zauna da su. Sai speaker ce man to na farko dai wallahi gwamna ba da gaskiya kai ba, wallahi tallahi haka gama. Yace na farko dai ba da gaskiya kai ba, wa'annan cabals din da Modibo da Ma'azu Barau da Mato ba su son sulhun nan, kuma wallahi duk abin da ba su ba yi ne. Ni ce to ni babu abin da ya dame ni da Ma'azu Barau da Modibo da Mato, wallahi ni ko sanin su ban yi ba. Da ce ni gwamna nake da concern kan shi, shi an ka zaɓa shi gwamnan Zamfara, ni ba su ma isa su su kira ni ba wallahi wancan. Don haka ni ka ba ma yi magana su. Ni ce na biyu, gwamna bai yiwuwa gwamna ya faɗa mana abin da ba shi ya kani ba, to don mi tsoron mu ya kai? Ni ce don haka ni wannan magana a aji ta mu tafi mu zauna da su, in mun ka kai mai bai yi ba mun zauna da su, in mun ka kai mashi bai yi ba shikenan, mu dai mun yi namu aiki. Don haka ni tsaye sai an yi zama, tunda already can na faɗa masa cewa to wannan wa dukkan waɗannan watannin da waɗannan members sun kai da kuɗin su na albashi da allowances hado mutanen garabiya suka ba su. Na faɗa ma gwamna in ma bai sani ba. Kuma wurin speaker ya ce to ayo Excellency, kai kace mu riƙa raba. Wallahi tallahi ina zaune gabana abin da speaker faɗi ke.
Kaga gwamna shi ya san abin. Nace to zaka biya su in mun yi magana da su? Yace eh, ba dai je in duwa da mun kai mu dawo mu same shi. Sai gashi can wai an zo ana magana wai ba da gaske. Nace to shikenan. Mun ka ce mun kai zama da su, da mun kai zama da su sai speaker ya dawo da cewa to ya je an zauna da su, amma kuma sai sun rubuta apology. Mutumin da kawwa hukunci baka ji daga gare shi ba, baka yi inviting din shi ba, wacce irin kotu ta duk duniya bata kira ka ba, ta abin da maka hukunci, kuma bayan ta yanke maka hukunci an ce doka, tunda ita doka ana yin ta kama maka aikata laifi, ka san in ka aikata laifin kaza ka san ga hukuncin ka ko. Yau wanda duk yayi kashin kai ya san abin da hukunci ne, wanda ya rafin ya san abin da hukunci ne. An yi dokar ga tana nan, an ce ga hukuncin ka shekara guda gidan yari, an ta ya daure ka shekara 100, ka san ai ba rashin adalci. To mutanen ga haka an kai masu, in ma laifin ya tabbata ga abin da doka ta ce kwana 14 ka yanke masu hukunci indefinitely, kuma wai ka zo wai kuma ka ce wai su rubuta maka apology. To wannan irin apology na za su yi maka? Sun ka ce to wallahi ba su apology sai dai su mutu. Da ni ga haka nan ni tabbatar da maganar da speaker kai ta gwamna ba da gaskiya kai wa gaskiya ce kawai, sai na taya ta. Da ni taya ta wa'an ga umarnin da gwamna ya ba na a biya ni ba a biya ni ba. Kwangila wadda gwamna ya ce ya bayar suka sai su speaker. Kaga it means maganar da speaker ya faɗi ta gwamna ba da gaske kai ba ita ce, don in gwamna da gaske kai bai ba su umarni su ki. Don haka shikenan sai ni ƙyale su. Da ni ƙyale su an ka koma yin wa'an ga watannin, wasu watanni biyu cikin na uku, sai gwamna ya koma kirana saboda an ba da motocin principal officers, su speaker sun ce ka a bani. Don haka ni ko ban damu ba, ni ƙyale su, wanda ni dama hidda raina ga wannan harka. Ya aka yi da an ka ce an ka faɗa mai, sai gwamna ya kira ne ce mai in zo yana nema. Ko da ni zo ya ce in zo tare da Excellency Malam Mani. Ni ta office ɗin Malam Mani, mun ka taho tare wurin gwamna. Mun ka zo ga ni ga deputy gwamna ga gwamna mun ka zauna. Ya tambaye ni, shin ya aka yi maganar kuɗin ka sun biya ka? Nace a basu biya ni ba. Da nace sun sayar, sun sayar sun raba kuɗi. A'a suna yawa. Nace ai ta yiwu ta gama. To ya magana yan majalisa kun zauna da su? Nace ya Excellency bari in ga maka gaskiya, tun da mun ka hita speaker ya faɗa man ba da gaskiya kai ba wallahi. Tace speaker ga mana ba da gaskiya kai ba. Da ce kuma na yi argument da shi sosai, ina ganin kamar ba gaskiya ne ba, amma na fahimci daga baya shine gaskiya. Don na ga abin da ya faɗi shine ka tabbata. Don in ko ka da dace kuma ni ban san ka da magana biyu ba, kuma ban ga dalilin da za ka kira mu ba, kana gwamna muna ƙasa da kai, ka faɗa mana abin da ba shi kaka ni ba. Na faɗa mashi haka nan wallahi tallahi. Nace ni ban ga dalili ba, don in ni na ma ni da a ƙarami wallahi da abin da na faɗa ma shi nika ni. Ya ce shi ma ba haka yake ba, kaza kaza mene mene, ya ce don haka to yanzu dai zai sa a biya ni, haka ya ce kuma za a bani kwangilata kaza kaza. Don haka kuma ya ce min wallahi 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 yana son aiki da ni, son tahiya da ni, na kwanta mai ga zuciya. Na ce alhamdulillah. Na ce Excellency, tahiya politically dai ka san ni ina da mai gida, babu da za a yi baro wanda nika bi in zo in bi ka, amma dai tsakani da Allah duk abin da zai taimaka maka ga gwamnatin ka wanda ba za mu haifar maka da matsala cikin majalisa ba, ni wallahi ba za ka same ni da shi ba. Wanda duk za ka ga an create maka wani abu wanda zai haifar ma matsala, wallahi ni ba za ka same ni da shi ba. Amma dai ni ina da abin da wanda nika bi, babu dalili. Ya ce kai in short ko da ma yasa an ka tsaye da ni takara 2011, shi wanda nika biya da ce wallahi a Mafara ma gidan haya nake. Don haka ban ga dalilin da zan bar shi ba, ni yayi man. Shi kenan ya ce to shi kenan za mu yi magana da ya ce a tai a bani mota, an ka tai an ka bani mota na wuce. Ya ce zai iya, ya ce ya yi alƙawarin to zai sa a biya ni, kuma yana son in dawo don duk abin da a shawara na ƙwarai in riƙa bashi. Ce wallahi na yi maka alƙawari zan dawo, amma sai fa ka dawo da 'yan majalisar nan. Duk ko maimaita mashi sai an dawo da su sannan zan dawo. Da ka dawo da su ya ce to ya alƙawarin zai zauna zai kira su zai dawo da su. Da mun ka hita shikenan na ɗauki ina jiran yau ya kira su, gobe ya kira su, jibi ya kira su. Ashe ana yin wannan ne wai saboda ni dai a jawo ni in dawo, in an ka jawo ni an samu biyu bisa uku a majalisa, a ci gaba da barin wa'ancan har ƙarshen tinuwa. Wacce irin cin amana ce? Saboda ɗai ba mu san abin da muke ba. Sai da za a kai budget sai sun ka kira ni wai a zo za a kawo budget kaza kaza don su cika namba. Ni ce a na gaya ma deputy gwamnati ce tsakanin da Allah ba haka mun kai, duk alƙawarin da kuma mun kai da ku ba ku cika ba, don haka ni wallahi ba zan zo ba. Shi asanadin sun ka kai wajen kun ka ga mutum 14, memba 14. Ni ban zo ba, kuma ba Muktar Jika Shehu representing Kaura, shi ma sai ya jaye, saboda shi kuma tun da an kai wannan abu ya ce ko bacci ba yi, ya ce saboda rantsuwa sun kai wuzin da Alkur'ani cewa za su kare mutuncin juna, ce gashi ana yi mutanen gaka kuma tare su ga ya za a yi. Ya ce shi wallahi tallahi ya kasa samun natsuwa, don haka shi dai ko talauci zai kashe shi, ya yadda bai zuwa bajet ɗin ya jaye duk abin da za a yi mai a yi mai.
Sai ya zama gani gaji kan Shehu, ga su wancan takwas, kaga mutum 10 ba su nan. Kaji dalilin da ya sa ka ga mutum 14 a wurin budget ɗinsu wanda sun kai. To yanzu bayan an yi passing ɗin budget ɗin nan a haka, sai mai girma gwamna ya sa CSO ɗin shi ya kira wani daga cikin membobin cewa yana son ganin mu mu 10. Mun ka zo mun ka zauna da shi, mun yi maganganu masu zahi wanda da ƙarshe dai an fahimci juna, kuma ya nemi cewa me a dalili muna son mu kare gwamnati. Muka ce ba haka ba ne, da yan majalisar ka na PDP mu da mu babu wanda ka cutar da kai, amma magana ce ta gaskiya tsakanin da Allah, ba kan gaskiya ake ba. Kuma in mun kai ci gaba da haka kenan, ita institution din mun kashe ta, kuma wanda duk zai zuwa bayan mu wallahi sai yayi da na sani zuwa wurin. To da an kai mu hand over ta, ai akwai buƙatar mu ma mu yi hand over ta ga yan baya da za su zuwa da daraja da kima da mutunci. Ya ce to ya haɗa mu da sarkin Fulani wanda ya ba na legislative matters. Ran Alhamis ne mun kai zaman da shi, ran Juma'a mun ka tahi mun kai zama da Shehu can shi wajen tsunami take inda hotel ɗin nan nashi. Mun ka zauna da shi, ya ce to mi an buƙatar? Mun ka ce mun ba mu da buƙatar komi da bayan haƙoƙan mu da an ka riƙe a biya mu. In an ka biya mu za mu dawo majalisa. Ya ce to don Allah mu rubuta, mun ka rubuta mun ka bashi. Muna jira ne sai can cikin dare ya kira, ya ce ya yi magana da mai girma gwamna, mai girma gwamna ya ce to don Allah mu saurara kada mu wuce don speaker baya nan sai ran Monday. Monday yana son ya haɗa mu tare da speaker wuri guda. Ranar Monday ta yi mun ka shirya mun ka tafi government house. Ko da mun ka je da speaker da deputy speaker da na gabo da principal officers ɗin da yawancan suna can suna meeting da gwamna. Mun ka zauna, ba mu san me suka tattauna ba. Mun ka zauna sun ka ƙare, sun ka sauko, sun ka taho, sun ka jona mu tare da gwamna. Sai gwamna ya ce to dama abin da yasa ya zauna da mu kuma mun yi mai bayani, kuma shi ya kai ƙarshen zai biya mu haƙoƙanmu, amma magana kuma mu tana hannun speaker. Kaga sun shiryo wani abu, kaga tana hannun speaker, don haka speaker ya jawabi, ko kana da abin da zaka ce, sai speaker ce eh to dama dai wai doka ta ce wai in an ka dakatar da member in za a dawo da shi wai sai ya rubuta apology. To ya gwada mana inda dokar ta ce haka nan. Kuma abin da kun ka shuka ba kan ka'ida ba, ku ba ku bi ma doka ba, ko inda ma ta bi ba ku bi ba. Ka yanke ma mutum hukunci baka kira shi ba, wace irin kotu ta baka kira shi ba, baka bi ba ba baka ana zargin ka da kaza ka kare kanka ba, ai ba kawai ka yanke mai hukunci. Kuma wai ka yanke mai hukunci kuma an ce 14 days ka yanke mai hukunci, ga sanda an kai wanga zaman na ƙarshen wata 11 ake ce. Wace irin hauka ce haka? Ce kai ni ce ai ku ya kamata ku rubuta masa apology. Ni tashi ne na bayani, ni ce wallahi ba za mu rubuta apology kuma ba mu gaji ba, ku dube mu da kyau ku gani, babu talaucin da a cikin mu, alhamdulillah kowa ya samu abin da ya kai, mun cire ran mu ma ga harka. Don haka wallahi tallahi ba wanda za mu rubuta ma apology. Sai gwamna ya tashi wai yana da Zoom meeting, wai zai tashi wai ta yau. Kaga plan abu ne. Sannan shi duty gwamna ya ce shi da ma lokacin Yarima an taba dakatar da shi wata 6 akan ɗaya ya yi musu wai da deputy speaker, kuma sai da ya zo ya rubuta apology. Ne ce to wannan analog ce kuke yi lokacin, mu yanzu ba mu abu sai da doka, a faɗa mana inda doka ta ce a yi haka nan, sai kuma ba mu yi. Kuma in talauci zai kashe mu wallahi ba za mu yi haka nan ba. Don haka kajiya da aka yi aka ƙara wannan zama, bayan mun koma hotel sarkin Fulani ya kira ne ce don Allah don annabi gwamna ya don Allah a ba members hankuri, wallahi shedan ne ka son ya shiga, zai zamana da principal officers nan shi dai akai ƙarshen matsalar nan. Wallahi tallahi haka an kai. Mun ka ce to shikenan, da following day kawai mun ka sallama kowa, mun ka ce kowa ya wuce. Kaga mun koma muna ta sauraron su ko. To ranar 27 ga watan Januwari sarkin Fulani ya kira ni, ya ce yana Abuja yana son mu haɗu. Mun ka haɗu a masallacin Annur, Isa Adomi ne muna tare da shi. Ya ce man dama abin da ya sa son gani wai na san gwamna na son tafiya da ni. Nace na sani, ya faɗa man, kuma na faɗa mashi position ɗina. Ni ba ni iya barin wanda nake taya da shi. Ya ce to gwamna ya faɗa mai. Nace ya faɗa min da kai ne. Nace in tambaye ka a matsayinka na tsohon memba. Nace don Allah don annabi yau in uwayen gidana ma na siyasa suka ce kai yau Aliyu ba mu taya da kai, mun kai ƙarshen ka kai taka siyasa ta ka. Nace don Allah don annabi kana ban shawara in bi Dauda? Yayi shiru. Nace saboda cikin yan majalisar gaba da aka wahalarwa akwai wani nashi guda waɗanda lungu da sako sun shiga su yi mai kamfen inda shi bai je ba, amma ji abin da ya kai masu na rashin adalci. Nace to ni in na taho to ni me zan tsinta misali? Nace wallahi tallahi ba da ni wallahi siyasa ba ta zama mai irin haka nan ba. In tsallaka daga nan wanga gida an koma, wallahi ba haka nan kyau. Yace man to ya ji don Allah don annabi tunda yan majalisar ga suna jin magana ta, in ja su da guda guda. In na ja wanga ne convincing ɗin shi ya rubuta apology, gwamna ya biya shi ya koma majalisa. Sai in koma jan wani in yi convincing ɗin shi ya rubuta apology ya koma majalisa a biya shi. Nace wallahi tallahi ban iya haka nan. Nace ai yadda da ni da sun kai Amana ce sun ka bani. Ya za a yi in misleading ɗinsu, in ja su in kai su ga abin da ba daidai ba, in ce su kai su yi? Nace tsakanin da Allah ba zan yi haka nan ba. Yace man to in kira gwamna. Nace to in kira shi, me zan ce mashi? Yan matsa ya matsa dai an ka tada sallah magar sha'i. Nace ka tashi mai sallah don Allah. Ni tashi, nace wallahi ban kira ne. To ban san bayan an tashi, ban san me ya faɗa ma gwamnan ba da dare. Ranar 28 kaga da su wayo sai wannan da rango kawai sai aka ce ga sun zauna sai declaring seat ɗina vacant. To amma abin da sun kamance yanzu, ni yanzu suna iya threatening ɗina. Ni yanzu sun mance ni mutumin Mahora nake. Sun taɓa ganin mutumin Mahora da adda tsoro? Su sun taɓa ganin haka nan? In su wa'ancan su Modibon baƙi ne, ba su san abin da Zamfara take ciki ba. Su da yan Zamfara su sun san mutumin Mahora da jin tsoro kenan. Ba dan ba uwaye na ba Mahora ba, ni ba dan Mahora ta wahe ni kenan idan dai zan ji tsoro. Na Gambo ya tashi yana magana wai ba ni zuwa ina kasuwanci, na ɗauki kasuwanci na da yanzu. Don Allah don Annabi, ko su Anka ba kaddara Allah ce ta same su ba? Mutanen Anka mutanen kirki ne, ba su taɓa zaɓo ɗan majalisa da bai san abin da ya kai ba irin na Gambo. A ce mutum ya yi shekara 70 ba a zaɓo shi ya zo ya wakilci. Ai kaddara Allah ce, kuma ba su koma zaɓe ne. Ina tabbata maka mutanen Anka da sani mutanen kirki, wallahi ba za su koma zaɓen na Gambo ba.
Honorable, yanzu duk abin da ya faru, misali ga idan mai saurare bayani dalla-dalla dangane da matsalar ta faru da dalilin da ya sa ka shiga tun da farko ba ka cikin ma mutane 18 da suka yi zaman kace ba ka gani. Amma ganin irin yadda aka cire wasu saniya ware, aka cire 10, aka ce a kori takwas cikin waɗanda suka yi wannan zama. Ka ga ba a yi adalci ba, har ka zo kana bin abin ta lalama, har ka ce to bari ka taya yan uwanka, tun da dukkaninku yan majalisa ne, kuma akwai lokacin da za ku bar majalisar nan ku koma kuma ba ku dukan ku ba ku gurin, amma za a koma kuma wata rayuwa ta daban, za a ci gaba da bin juna da wasu al'amura. Shi yasa ka bi waɗannan yan uwanka yan majalisa ɗin domin ka ga cewa haƙƙinsu ya dawo ga al'ummar suka zaɓe sun dawo zaman majalisa. Wannan yasa kai kuma ana nan taka azal ɗin kamar da kai bayani ta faru, aka zo aka ce to kai kujerar ma taka korarka aka yi, ba dakatar da kai za a yi ba, tun da an dakatar da kai shi mai girma gwamna ya nuna kana da amfani ga tafiyar, sai aka ce to bari a dakatar da kai a rufe shi bakin mai girma gwamna ma in ma bai neme ka ba, to in an ce an dakatar da kai an kore ka, to babu wani wanda za a sake nema. To yanzu honorable, da ku da su mutane takwas da wannan jikan Shehu, ku 10 kenan. A halin yanzu wani mataki kuke ƙoƙarin ɗaukan ma ita majalisar, ganin cewa kusan ku ne rabi na 'yan majalisa, kuma an ce wasu 14 wanda suka yi ku da kwara huɗu sun tsaye da ku? Wani mataki yanzu kuke ƙoƙarin ɗauka kan dambaron majalisar?
To kamar dai da ka sani, doka ta yi mu, kuma ba yiwuwa a ce mutane sun mai da majalisa wani wurin wani jungle justice kuma a ƙyale su. Don haka muna nan muna bin dokoki kamar yadda aka tsara, wuraren da ya kamata a kai ma complaint da mi, muna nan muna bi. Wannan aikin shi muka sa gaba, kuma daga nan har illa masha Allahu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Kuma mu 10 nan babu wani wanda zai karkata, don mun yarda da Allah, mun yarda da babu mai iya, ba wai gwamna ba ko shugaban ƙasa bai iya azurta mu ko talauta mu. Don haka abinda duk haƙƙi mu ko rabon mu wanda ya kamata ya zo hannun mu, da gwamna da ba shugaban ƙasa da ba gwamna da ba speaker, wallahi sai ya zo hannun mu. Mun tsayo akan gaskiya, tabbat sai an yi ta, kuma za mu yi wanga faɗan tabbat sai kowa ya gane gaskiya, an dawo mu gaskiya. In an ka dawo mu gaskiya babu da matsala, wallahi za mu dawo a ci gaba da abin da ya kamata.
To honorable, cikin bayanin da ita majalisar ta yi lokacin da za su kore ka daga majalisar, sun ce akwai wani sashe na 100 na majalisar wanda ya ce wanda ke hukunta ɗan majalisa idan ya laifi, cewa duk ɗan majalisar da ya yi wasu wa'adinin kwanaki cikin shekara bai yi zama a majalisar ba, to a doka ta ce shall ma aka ce, in aka ce shall ana nufin dole a ce kujera ta babu kowa a kai saboda bai waɗannan wa'adin kwanakin ba. To ya za ku yi da wannan kuma sashe?
To wannan kuma ai da executive da legislators, idan abu ya faru duka koma aka judiciary za su interpret. In daidai suke za a je a yi interpret, in ma ba daidai suke ba za a je a yi interpret. Kuma alhamdulillah dan majalisa an ka zaɓo ni, babu wani mutumin da ka iya zauna ya yi replacing ɗina. Dole doka ce ko judiciary sun ka tabbata cewa kila abinda sun kai daidai yake, zaɓe dai dole sai an ta an shi ko. To da inda na fito Mafara ta Kudu.
Ko rumtsa ido ka yi ka ɗauko mutum daga Mafara ta Kudu, insha Allah za ka ɗauko shi mai gaskiya da amana, ba irin su na Gamba ba. Don haka za ka isko mutum wanda za a ɗaukowa kowaye daga Mafara ta Kudu, wallahi ta zama sakari ba. Wannan shi a tabbatar da nake wasu.
Kuna da al'umma waɗanda kuke wakilta, tun da mazaɓu 10 yanzu ake magana jihar Zamfara, wanda ku cikin mazaɓun nan 10 yanzu 14 ne ba su cikin ku misali. Kuma gashi kuna da al'umma waɗanda suka zaɓo ku kusan miliyan miliyoyi da 'yan kai waɗanda suka zaɓo ku. Kuma suna can suna zaman dirshan na cewa ku ne 'yan majalisar su waɗanda za ku iya kai ƙorafe-ƙorafe musu. Me za ka ce ma wannan al'umma saboda ku ƙara kwantar musu da hankali kan waɗannan abubuwa waɗanda matakan da kuke ɗauka?
To, na farko dai na san duka waɗannan mazaɓu guda 10 sun san turka-turkar da ake ciki, kuma sun san siyasa ce ta shigo ake wannan abu, duk da abun hadda rashin hankali ciki, because a ce hadda members na PDP waɗanda kai ka tabbata cewa baka yi su son gwamna ba, amma saboda wasu manufa tun da ita wannan shugabancin kamar ba su son wanda ya san abin da ya kai kwata-kwata. In dai ka san abin da ka yi, ba su son ka. So na san dole waɗannan mazaɓu sun san abin da aka ji, na tabbaci da muka addu'o'i da faɗi tashi su ma suna nan suna yi, don ba daɗin su ba ne ya zama ba su da wakilci a majalisa. Duk da ko su da suke da wakilcin, babu abin da ake yankunan su, babu abin da ake wanda a wurin, babu abin da ake yankunan su, kowa ya sani. Domin me? Domin ba su san abin da suka yi ba, babu kulawa, ba su tsaya kuma sun ka koya ba, sun zama misguided, ba san me su ba su ma san kujerar da suke kanta ba, ba san girmanta ba.
Daga ƙarshe, ga al'ada irin ta wannan shiri akan ba mutum dama, ƙila akwai abin da ya kamata in tambaye ka, ƙila ban mu tambaye ka ba. Akwai wani bayan da kake so ka yi na ƙarshe?
To, bayani dai da nake so in yi na ƙarshe shine zuwa ga mai girma gwamna da kuma waɗanda an masoya ne na haƙiƙa su tsaya su gaya mashi gaskiya. Gwamnoni an yi da yawa sun wuce, kuma ko shi zai koma foma gwamna. Kuma duk abin da mutum ya yi will be recorded, ko shi ba za a manta da shi ba, za a faɗe shi. Kuma ko bai san siyasa ba, a ce yanzu an taɓa maka misali, a hita batun mu yan APC da a cikin yan majalisar APC, in ba nashi muke ba, a ce an taɓa maka ɗan majalisar Ƙaura, naka na, an taɓa maka ɗan majalisar Maru, naka na, an taɓa maka ɗan majalisar Gumi, naka na, an taɓa maka one of the ɗan majalisa na Tsafe, naka ne, taɓa maka na Bungudu, naka ne, an taɓa maka Bukkuyum, naka ne, waɗanda naka ne guda shiddan ga na PDP. Anya waɗanda na shirya maka wanga abu suna son ka? Ba ka ganin cewa ita siyasa duk lalacewa mutum akwai wanda shi don shi ya kayanta, ba don ka ba kai gwamna ko kuma kai shugaban kasa. A'a, wancan da kai yana dan majalisa ko dan majalisa ko ciyaman na ruwa wani don shi ya kai. So ya kai hankalin shi, kuma masoya ne na hakika su sa kai hankalin su su tabbata cewa inda an ka tasan ma ba zai haifa da mai ido ba wallahi.
To masha Allah, Honorable, muna godiya da lokacin da ka ba mu muka zanta da kai a cikin wannan shiri na musamman.
To masha Allah, ina godiya, na gode ƙwarai.
Mai saurare, ka ji mu tare da Honorable Aliyu Ango Kagara, ɗan majalisa mai wakiltar Mafara ta Kudu a Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, kuma jagoran marasa rinjaye a zauren Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, wanda a kwanan nan majalisar ta yi zama ta ce ta kujerar shi, ta kore shi daga kan kujerar shi saboda rashin cika ka'idar zaman da ya kamata ya yi a zauren majalisar bai yi ba.